Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu sauraro, barkamu da warhaka. Da fatan din na same ku lafiya. To, ban haƙuri zan yi bisa shiru da kuka ji ni na tsawon kwanaki. Hakan ya faru ne sakamakon gagarumar rasuwa da aka yi mana. Mahaifin mai gidana ne Allah ya masa rasuwa. Ina barar addu'ar ku. Da fatan za ku saka shi a cikin addu'o'inku da iyayenmu gabaki ɗaya da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya sa mutuwa hutu ce, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna makoma. Mu kuma da muke nan a raye, Allah ya inganta lafiyar mu, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe kuma ba mu kyakkyawar makoma. To za mu ɗora da labari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani, kashi na huɗu.
Ta ɗago tana kallonsa, a hankali ta sauke waya daga kunnenta, tana addu'ar Allah ya sa bai ji abin da take faɗa ba. To amma daga ganin yanayin kallon da yake mata ta san ya ji abin da take faɗa ɗin. Dama duk wanda bai ji bari ba ai ba zai kasa ganin takaici ba. Kwanaki ne miki magana akan shigarki, kika hauni da faɗa, har kina faɗin ni ubanki ne da zan miki faɗa? Ƙarshe kika daina min magana saboda kawai na gaya miki gaskiya. To ki sani, muddin baki ji abin da ake gaya miki ba, wallahi sai kin gamu da wanda zai miki fyaɗe. Duk da ban sani ba yanzu ma ko yayi miki. Ranta ya soma ɓaci, amma bata ce komai ba. Dube ki, mace har mace. Amma kina ganin ki nuna wa duniya jikinki shine burgewa. Kalli yadda wasu sassan jikinki yake a buɗe, dubi rigar jikinki kamar za ta yage saboda matsuwa. Shin ba dole ki ɗauki hankalin namiji ba ya neme ki koda ba halinsa ba ne? Saboda shaiɗan zai iya yin tasiri a kansa. Irin ku kuke haddasa mana barna a duniya. Dakata Ahmad, yayi kanta yana faɗin ba zan dakata ba Aisha. Gaskiya ce dole a faɗa miki. Muddin baki daina wannan shigar ba, wallahi wata rana sai kin gamu da wanda zai ɓata miki rayuwa, ko da ta hanyar fyaɗe ne. Ki ci gaba da abin da kike yi, ai wanda bai ji bari ba. Daga nan ya sa kai ya fice. Aisha ta fashe da kuka. Tunda take a rayuwarta babu wanda ya taɓa gasa mata magana irin yau. Shin me taiwa Ahmad ne da yake son shiga shirginta? Alhalin a yanzu ko magana ma ba ta yi masa. A fusace ya baro fatsin. Malam Idi da ke jiran fitowarsa ya ji ko lafiya, ya ga ya fito a fusace. Ahmad, lafiya dai? Ya dan yi murmushi yana faɗin lafiya lau Malam Idi, ya sa kai ya fice. Ya ji shi ne kawai, amma bai yarda lafiya ɗin ba kamar yadda ya ce. Sanda ya dawo gidan ba kowa a falo ya shige ɗakinsa. Ya faɗa gadonsa yana jin zuciyarsa babu daɗi. Shi kansa yana tuhumar kansa me yasa ya damu da lamarin yarinyar nan, tunda ba ta jin magana. Ya rabu da ita mana ya fita daga shirginta. To amma ba zai iya ba. Yana yawan tunaninta, sannan lokaci-lokaci yana mafarkinta. Gashi muddin ya ga ta yi ba daidai ba, baya iya haƙuri sai ya yi mata magana. Shin me hakan yake nufi? Ya tambayi kansa. Yau jin wani ya taɓa ta ya sa shi jin wani irin zafi a cikin ransa. Yana ji a ransa da zai iya ganin shi da Allah ne kaɗai zai raba su. Wani tunani ne ya zo cikin kansa. Shin me ma ya mata ne? Da alama dai ba fyaɗen ya yi mata ba. Ko ma dai menene dai ya ji ciwon abin. Ya dawo kan tunanin ƙannansa da ya je gani. Gashi ya taho bai gansun ba. Ya ja wani dogon tsaki. Gaba ɗaya ma sai ya ji ya tsani zuwa gidan da ya yi. Ba dan ƙannansa da ke gidan ba zai jima bai je ba. Aisha ta daɗe tana kuka. Tunda take a rayuwarta wannan shine abu mafi takaici da aka yi mata. Sai kuma maganganun Ahmad su ma sun ɓata mata rai. Tana ganin ba za ta bashi ya ci bilis ba, sai ta rama shi ma ya ji abin da ta ji. Dan me zai sa ta a gaba yana yi mata magana sai ka ce wani ubanta. An haɗu a falo ana cin abinci ana hira, sai dai Ahmad bai fiye magana ba. Abincin ma kaɗan ya ci, ya ture plates ɗin gefe. Duk anta tana lura da shi. Alhaji Ya'u ne ya fara miƙewa ya bar falon. Ta dubi yaranta. Khadija, ku je ku kwanta, dare yana yi. A tare suka miƙe ga baki ɗaya suna faɗin "Uncle, good night." Ya ɗan yi murmushi yana faɗin asuba ta gari yarana. Ku tabbatar kun yi addu'a kafin ku kwanta. Anti Fati ta dubi ƙanin nata. Ahmad, yau lafiya kake kuwa? Ya dube ta, me kika gani? Ganin ka ne wani iri kamar wani abu yana damun ka. Yayi shiru. Ba zai iya sanar da anta abin da ya samu Aisha ba. Dan dama anti ba san Aishan take yi ba. Idan ta ji abin da ya faru za ta ƙara tsanarta ne. Sannan yana ganin wannan sirrinta ne da baya jin zai iya sanar da wani. Dan duk wanda ya sanarwa zai dinga kallonta da abin ne. Kila ma ya ɗauka wani abin ne ya faru da ita fiye da haka. Ina maka magana kayi shiru. Murya anti ta katse masa tunani. Ba komai anti, ya faɗa yana murmushi. Ta ji shi ne kawai, amma ta san ba haka ba ne, dan ta hango damuwa a tare da shi. Ta gyara zamanta. Ahmad, ba zan matsa maka ba akan sai ka sanar da ni abin da yake damunka. Amma ina so ka sani, rayuwa haƙuri ake yi. Sannan komai ya farko zai yi ƙarshe. Ka ci gaba da haƙuri, na san komai zai wuce. Idanunsa akan antin, a ganinsa abin da yake damunsa bai shafi abin da take magana a kai ba. Ta ci gaba da faɗin.
Shi yasa nake son ka samu mata ka yi aure. Muddin Allah ya baka mace ta gari, za ta zame maka sanyin idaniyarka, za ta zama mai kwantar maka da hankali a duk sanda kake cikin irin wannan yanayin. Ya dan zamo daga kan kujerar. Anti saki ta maganar aure, ni fa ko budurwa bani da ita. Tana murmushi ta ce neman ta za kai, tunda dai auren ya zame maka dole. Shi ma murmushin yana faɗin shikenan anti, za a duba. Yauwa, kin ma tuna min. Na taho da wasu kaya da za a saka a lefan nan. Kala shida ne. Ta zaro ido, ina ka samu kuɗi haka Ahmad? Albashi na mana. To zan karɓi wannan tunda dai ka riga ka siya, amma kada ka kuma siyan komai. Tara kuɗi za su yi maka amfani nan gaba. Lefe ne na ɗauki nauyin komai. Ya ji daɗi a ransa sosai. Ya ce to shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi anti. Daren yau kwana yayi yana tunanin abin da Faisal ya yi wa Aisha, yana jin ciwon abin. Da ƙyar ya samu bacci ya ɗauke shi. Ta ɓangaren Aisha ma tana jin takaicin maganganun da Ahmad ya gaya mata. Waye shi da zai zo har gidan ubanta ya ce zai gaya mata magana? Dole ta taka masa birki, dan ba za ta ɗauki reni ba. Ubanta ma bai mata faɗa ba sai Ahmad. Tunda ta yi sallah asuba bata koma bacci ba. Tana zaune tana karatun Alƙur'ani, sai tara saura ta tashi. Yau ba ta da lecture, amma tana so ta je ta gaya wa Ahmad magana da zai fita daga harkar ta baki ɗaya. Ina za ta same shi? Ta sani a gidan Anti Fati yake. Shiga ta yi wanka ta fito a gurguje ta shirya. Yau sai ta ji tana kunya saka irin ƙananan mayafin da ta saba sakawa. Dan maganar Ahmad ce ta faɗo mata. Dube ki, ba dole ki ji hankalin maza ba? Wata rana ma fyaɗe za a yi miki. Idanunta ya kawo ƙwalla don wannan kalmar ta fyaɗe ta mata ciwo. Ta ɗauko mayafi mai ɗan kauri. Yau kan ba ɗora shi akan kafaɗa ba, ta yafa shi sosai don ta rufe ƙirjinta. Ta fito riƙe da waya da makullin motarta. Malam Idi ya fito ya buɗe mata ƙofa, ta shiga, ta zauna tare da gyara zaman glass ɗin idanunta. Sannan ta tashi motar ta fice daga gidan. A ƙofar gidan ta yi fakin dan ba zama za ta yi ba, shi yasa ba za ma ta shigar da motar gidan ba. Ta fito ta nufi cikin gidan. Gidan ta ji yayi tsit, alamun babu kowa, hakan kuma ya mata daɗi. Dan dama ta san anti tana gurin aiki, yara kuma sun tafi Islamiyya. Ya fito daga wanka kenan ya saka kaya yana fesa turare, ya ji an turo ƙofar ɗakinsa. Ya kai dubansa gurin, gabansa ya faɗi ganin ta ta shigo fuskar nan babu annuri ko kaɗan. Cikin mamaki yake dubanta. Sai da ta iso tsakiyar ɗakin sannan ta dube shi. Na zo na maida maka martanin abin da ka gaya min ne. Ta ɗan yi shiru kamar mai tunanin wani abu. Can ta ce,
Ina so ka fita daga sabgata. Shin me yasa kake son shiga shirgina ne? Gaskiya ce na ce ba na so, dole ne? Sannan kada ka manta ina da iyaye, su ba za su gaya min gaskiya ba sai kai? Ya tako a hankali ya iso dab da ita. Aisha, ba zan fasa gaya miki gaskiya ba. Dan idan wani abu ya same ki kamar ya same ni ne saboda ke kanwata ce. Akwai alaka mai ƙarfi a tsakaninmu. To na ce ba na so ko? Wallahi ka daina shiga shirgina. Na ce ba zan daina ba.
Ya faɗa yana dubanta. Duk da yau ma mayafi ta saka, amma ya bambanta da wanda ta saba sakawa. Sannan ta rufe ƙirjinta. Hakan ya masa daɗi, ko ba komai abin da ya faru jiya ya zame mata aya. Sannan ya san irin maganganun da ya gaya mata jiya shine ya sa ta ɗan gyara.
Har kana gaya min wata rana za a min fyaɗe. To ba za ka gani a kaina ba sai dai kan ‘ya'yanka.
Idanunsa a kanta ya kuma ji ciwon abin da ta faɗa masa.
Bakinka ya bi ka wallahi, sai dai ka gani akan ‘ya'yanka.
Ta ƙara maimaitawa.
Sannan ga ‘ya'yan antinka, su ma mata ne, amma ba ni ba wallahi.
Iya hasala ya gama hasala, ya yi kanta.
Fice min daga ɗaki kada ranki ya ɓaci. Babu inda zani sai na gaya maka san raina kai ma ka ji irin abin da na ji.
Ta ja tsaki. Gashi shi a duniya ya tsana a yi masa tsaki. Bai san sanda ya janyo ta ya ɗaga hannu zai sheƙa mata mari ba. Tuni ta gama tsorata. Dan a duniya babu abin da ta tsana irin a taɓa lafiyar jikinta. Tun tasowarta ba a taɓa dukanta ba, shi yasa take tsoron duka sosai. Gaba ɗaya ta gama tsorata don ɗauke numfashinta ma ta yi. Ta kuma rintse ido tana jiran saukan mari kawai. Amma sama da minti 2 shiru. A hankali ta buɗe ido tare da ajiyar zuciya. Idanta a kansa, sana haɗa ido ya saurin ture ta gefe.
Ki dinga sanin me zaki faɗa, in ba haka ba wata rana sai na kwakwaɗa miki mari. Tab, kamaruwa, ai wallahi da ka kwana a sel. Dan ka san daɗi ba zai taɓa barin ka ba. Sanin kanka ne duk wanda ya taɓa ni wallahi sai yayi maganin sa. Ko da kuwa momi ce.
Idanunsa a kanta, san bai yi mamaki ba. Dan ya sha tarar da daɗin yana yi wa Hajiya Amina faɗa, dan kawai ta yi ba daidai ba ta mata faɗa. A ransa ya ce ke da abban kun kusa yin da na sani, dan akwai ran da zai yi nadamar wannan gatan da yake nuna miki.
Ci gaba da min rashin kunya, ni kuma in zane ki. In ya so daɗin ya kai ni inda ba za a kuma gani na ba, karewar sel.
Za ta sake magana ya ce wallahi ki fita kada ranki ya ɓaci. Yanayin da ya yi magana bai sa ta tsorata ba.
Ba zan fita ɗin ba.
Idanunsa a kanta, ya lura tana da taurin kai.
Idan ya biye mata za a iya yin ɓatacciya, sai kawai ya koma kan gado ya zauna. Ni dai na gaya maka, ba ruwanka da harkata. Ta sa kai ta fice daga ɗakin, ya bi ta da kallo. Kwanciya yana tunanin diramar su. Shin me yasa ya kasa marinta kamar yadda ya niyya? Shi kansa ba zai ce ga dalili ba, kawai jiya ba zai iya marin nata ba. Sannan ta bashi tausayin ganin yadda ta tsorata. Ta rintse ido har da wani ɗauke numfashi. Ya jima a kwance yana tunanin abin da ya faru tsakaninsu da ita. Sannan ya miƙe ya nufi gidan su Musti don yau ne yake son barin garin. Daga gidan su Musti ya wuce gidan Baba Ƙarami ya ga ƙannansa saboda jiya bai samu ganin su ba. Direct part ɗinsu ya nufa, ya iske su suna cin abinci. Saratu ta miƙe cikin murna. Ya Ahmad, yaushe ka dawo? Tun jiya na zo ai ba kwanan. Suka gaida shi. Ya jima tare da su suna hira sannan ya miƙe. Yau 2000 ya samu ya ba Saratu, ta karɓa tana ta godiya. Zainab ta ce, yaushe zaka koma? Yau mana. Kin ga gobe Monday akwai aiki. Har zai fice daga gidan ya lura da motar Daɗi. Sai kawai ya nufi fatsin Anta Hasiya. Ya san yana can tunda ita kaɗai ce a gidan. Yana zaune a falo, Aisha na zaune a gefensa, da alama magana suke yi. Yayi sallama, Daɗin ya amsa, tana ganin sa tai saurin ɗaure fuskarta. Ya ganta sarai, ya ƙarasa kusa da shi ya zauna, da yake akan kafet yake. Ya so magai da shi, ya amsa cikin fara'a yana tambaye shi sanda ya dawo. Jiya na zo ai baka nan. Eh, na je ɗaurin aure a ƙauyenmu. Amma ya ana ɗaura auren na dawo. Sajiya sai yau za su taho tunda an kai amarya tun jiya. Ya kamata kai ma ka shirya ka je su ganka. Suna yawan tambaya ta kai. Yana murmushi ce, Daɗi, sai na ƙara dawowa. Alhaji Aliyu ya dubi Aisha. Baki ga yayanki ba ne ban jikin gaida shi ba? Ta dube shi, shi ma ita yake kallo. Suna haɗa ido ta ɗauke kanta. Ta dubi Daɗin tana faɗin, mun gaisa ai, ɗazuma muna tare da shi. Masha Allah, dan Allah ku dinga zumunci. Dama mu bi muka rage daga ni sai mahaifinka. Tun da ya rasu sora ni kaɗai. Ya faɗi a sanyaye da alama ya tuna mutuwar. Ya gyara zaman shi yana faɗin, ku dinga zumunci, kun gani kaɗai na rage muku. Ran da babu ni, ya zama ku kaɗai kuka rage. Shi yasa nake son ku haɗa kanku ku dinga zumunci. Ahmad, kai ne babba, kai ya dace ka ja ƙannanka a jikinka, don ka wuce yaya sai dai uba. Don duk ranar da babu ni, za ka maye gurbi na ne. Aisha ta ce, haba Daɗi, don Allah ka daina maganar mutuwan nan. Ya yi murmushi. Uwata mutuwa dole ce, tana kan wuyan kowa. Ko ka yi magana ta ko kar ka yi, dole idan kwana ya ƙare sai an tafi. Aisha ta miƙe tana faɗin, ni kam na tafi don san ban jin abin da zai raba ni da kai. Da ido ya bi ta, yana tausaya mata don ya san daren da baya nan za ta sha wuya, dan babu wanda zai mata irin abin da yake mata. Uwa uba ba wanda zai ɗauki wannan shagwabar tata. Juyawa ya kan Ahmad yana masa nasiha akan ya riƙe zumunci. Ga ƙannansa nan, duk wanda ya ga yayi ba daidai ba ya masa faɗa. Maganganun Daɗi suka soma bashi mamaki dan bai taɓa gaya masa haka ba. Maganganu kamar wasiya, shi ma sai ya ji ransa babu daɗi ya miƙe. Baba, zan wuce saboda yau nake son komawa Kano. Oke Ahmad, Allah ya tsare hanya. Ka gaida Alhaji Adamu. Zai ji, ya sa kai ya fice. Sanda ya dawo gida a gurguje ya shirya, anti ma sai waya ya mata cewa ya wuce. Da yake ya samu mota mai gudu, magariba yana Kano. Wanka ya fara yi ya ɗauro alwala ya nufi masallaci. Sai da ya sallar isha'i sannan ya dawo. Bai daɗe da dawowa ba Hafsa ta shigo masa da abinci. Ya dube ta, sannu ƙanwata. Tana murmushi ta ajiye abincin tana gaida shi. Sannan ta ce, ashe ka dawo? Eh, tun kafin magariba. Ina sa anti? Lafiya lau, tana ma asibiti na taho. Tana daga tsaye ta ce, don Allah ko za ka dinga min lesson? Mun kusa fara WAEC da NECO. Idanunsa a kanta, me zai hana? Yaushe za ki fara zuwa? Sai dai mu yi a falo ko a harabar gida. Bai yi mamakin abin da ta faɗa ba, don bata taɓa shigowa ɗakinsa ta zauna ba. Ko magana yake mata bata sakewa a ɗakinsa. A gurguje take zuwa ta fice. Idan kaga ta sake sun yi hira sai dai a falon gidan ko a harabar gidan. Ka yi shiru. Ba damuwa, duk inda kike so nan za mu yi. To ma dinga yi a harabar gida. To hakan ma yayi. Allah ya ba da sa'a. Ta amsa da amin. Washe gari Hajiya Amina suka dawo daga bikin dangin mijinta. Tunda ta dawo take son kiran Ahmad saboda yadda 'yan uwa suke ta tambayarsa. Sun ce baya zuwa, sannan akwai wani kanin babansa Alhaji Aliyu, wanda za mu iya cewa shi kaɗai ya rage musu, ya ce lalle a ce ya zo ya gan shi. Washe gari na yi ta kira shi, yana ganin lambar ta ya ɗaga da sauri, don yana bala'in ganin girman matar, saboda tun bayan rasuwar mahaifiyarsa idan ka cire Anti Fati, zai ce ba shi da kamarta, don ta nuna masa so da kulawa, sannan tana tausayinsa. Sai ya gwammace yana tare da ita akan matar babansa. Hajiya, ina kwana? Lafiya lau Ahmad, ya gida ya aiki? Lafiya lau alhamdulillah. Na zo Katsinan ai ba kwana. Eh, haka Alhaji yake ce min, mun je biki ne garinku. ‘Yan uwa da dangi suna ta tambaya ta kai.
Ya kamata ka samu lokaci ka je ku gaisa. Dan kawu Gambo ma ya ce ka je. Yana murmushi ya ce, "Zan je, Hajiya." Yau Ahmad, zumunci abu ne mai girma. Bai kamata ku dinga ya da shi ba. Haka ne wallahi, to Allah ya mana jagora. Ta amsa da amin. Bayan sun yi sallama, a ransa yake faɗin gaskiya ya dace ya je ƙauyen nan. Dan rabansa da zuwa tun kan mahaifinsa ya rasu. Kuma akwai ‘yan uwa da dangi da yawa a can. Tun daga ranar da sanda ya samu kuɗi, sai ya siyi abu ya ajiye, sabulu, omo, man shafawa. Haka yake ta tarawa wanda yake so ya kai wa ‘yan uwa a matsayin tsaraba. Ya sai wa kawun babansa shadda ya kai ɗinki. Hafsatu ta dage karatu kawai take yi sosai, don tuni sun gama WAEC, ne ko suke yi. Kamar kullum suna zaune a harabar gidan yana koya mata karatu. Yau tun da ta fito ya lura da yanayinta, idanunsa akan ta ya ce, "Lafiya, Hafsi?" Da yake haka yake kiranta. Idanunta suka kawo kwalla. Ba komai. A'a, da komai, dan ba haka na saba ganin ki ba. Ta sunkuyar da kanta, sai kuma hawaye. Subhanallahi. Sanar da ni menene damuwarki? Ta sa hannu tana goge hawayen da ke bin kuncinta. Baffa ne ya kira ni jiya. Wai na fidda miji, ina yin kandi aure zai min. Yayi murmushi. To in ban da abinki, menene na damuwa dan ya ce zai miki aure? Ni na zaci ma wani abin ne? Idanunta a kansa. Haba ya Ahmad, nawa nake har Baffa zai ce na fidda miji? Shi dariya ma ta bashi. Dan budurwa ce sosai. Dan yana ma zaton bata shiga secondary da wuri ba, shi yasa sai yanzu za ta gama. A lissafinsa za ta iya yin 20 years, amma take faɗin nawa take. Ya gyara zamansa yana faɗin, "Kada ki damu. Ki fidda miji kawai ki aurenki. Aure fa shine mutuncin kowace mace." Ni ba na ra'ayin auren yanzu. Idanunsa akan ta ya ce, "Saboda me?" Karatu mana, dan Allah ya Ahmad, kai wa Baffa magana. Kila zai yadda ya bani na ci gaba da karatuna. Shiru yayi yana tunani. Tun akan Aisha san baya sha'awar mace ta yi karatun gaba da secondary. Dan ya san har da karatun ya ƙara ɓata yarinyar. Yadda ya san tun kafin ta shiga ya institution take shagwababbiya. Sai dai abin nata bai ta'azzara ba sai da ta shiga university. Sannan ta ƙara wayewa take jin kanta ita wata ce. Shi ma babanta ya ba da tashi gudunmawar gurin ɓata mata tarbiyya. Ya sai mata mota, yana bata kuɗi. Sannan tana yin duk shigar da ta ga dama, baya mata magana don kawai kan ranta ya ɓaci. Na san idan kai masa magana zai amince. Magana ta katse masa tunani. Ba zan iya goyon bayan mace ta tafi university ba. Cikin mamaki take kallon sa. Idan ya zama dole sai ta yi, to ta bari idan ta yi aure tana ɗakinta. Ta yi shiga mai kyau, wanda duk wanda ya ganta ya san da aurenta. Sannan idan da hali mijinta ya dinga kai ta yana ɗauko ta a mutunce. Kanta a ƙasa idanunta ya ci gaba da zub da hawaye. Ki kwantar da hankalinki, Hafsi, ni ban ga abin ɗaga hankali a nan ba. Ta ɗago tana dubansa. In auren zan yi wa ma zan aura. Idanunsa a kanta, sai ya ji tausayinta ya kama shi. Baffa ya hana ni kula kowa, to kuma yanzu ya ce sai na fidda miji. Hana ki kula wani ba laifi ba ne, dama bai dace a barki kina kula maza ba, tunda ba a lokacin ya shirya zai miki aure ba. Ganin ya kasa fahimtar ta sai ta sa kuka, hankalinsa ya tashi ya shiga lallashinta. Ya samu har ta daina kukan ta miƙe. Bari na shiga ciki. Idanunsa a kanta, ba mu yi karatun ba ai. Kaina ne yake ciwo, idan na zauna babu abin da zai shiga kaina yanzu. Ta shige ciki ya bi ta da kallo, yana tsananin tausaya mata. A take wani tunani ya zo masa. Ranar kwana yayi yana tunanin lamarin Hafsa yana kuma tausaya mata. Saboda yadda ta bi ta damu kanta da maganar baffanta. A ransa yana jin zai iya aurenta, saboda duk wasu qualities da ake so ga matar da za a aura, Hafsa ta mallake su. Sai dai har lokacin bai ji yana son ta soyayya irin ta masoya ba, ko na ce irin ta aure ba. Amma wasu daga cikin halinta da ɗabi'unta suna burge shi matuƙa, wanda a nashi tsarin haka yake son matarsa ta kasance. Yana ji a ransa zai iya aurenta, amma kuma baya burin auren macen da baya so. Washe gari kawai ya ji yana son tafiya Katsina, sai aka yi sa'a ranar Juma'a ce babu aiki. Sannan Monday ma haka, ya ji daɗin hakan matuƙa. Ya gama shirinsa da wuri, sai da ya fito da kayansa sannan ya leƙa don ya yi wa mutanen gida sallama. Hafsa kawai ya samu a falo da tulin littattafai. Idanunsa akan ta ya ce, "Ke dai ba kya gajiya da karatu." Tana murmushi ta dube shi sannan ta gaida shi, ya amsa, yana faɗin, "Ina Hajiya?" Sun fita unguwa ita da Baffa. Oke, kya gaya musu na tafi Katsina. Ta miƙe da sauri tare da ɗaure fuska. Ya lura da ita, san ba ta son ya ce zai je Katsina. Ta nufo inda yake ta karɓi jakar hannunsa. Har kwana nawa za ka yi ka kwashi wa'annan kayan? Ba zan daɗe ba, Monday zan dawo insha Allah. Wayannan kayan tsaraba ne. Dan wannan karan ma har ƙauyen mu zan je. Oke, to Allah ya tsare, Allah ya dawo da kai lafiya. Tana riƙe da jakarsa har suka zo bakin gate. Ta sassauta murya. Ya Ahmad, ya kuka yi da Baffa? Ban masa magana ba tukunna. Ki bari idan na dawo zan gaya masa. Oke, to sai ka dawo. Ta juya, shi kuma ya bi ta da kallo. Da yadda a cikin gida take.
amma da ɗan ƙaramin hijabi a jikinta. Wannan hali nata yana ƙara sa ya ji yana son mallakarta a matsayin matarsa, uwar 'ya'yansa. Dan dama burinsa ya zaɓa wa 'ya'yansa uwa ta gari, ba wadda za su yi kuka da shi nan gaba ba. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya ana, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.